Sallar gawa ita muke ce mata salatul janaza ko salatul jinaza, duka ana faɗa da Larabci. Da Hausa shine ake ce mata sallar gawa, duk da ita ma janazar mun hausantar da ita, da an ce sallar jana'iza Bahaushe ya san me ake nufi. Wata muhimmiyar ibada ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya umarci musulmi su dinga yin ta domin kyakkyawan fata da sallama ga ɗan uwansu, zai kuma tafi zuwa wata rayuwa wadda dole sai an haɗa da addu'a a cikinta. Al-Imamu Hakim ya kawo a Mustadrak nasa da sauran malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin asalin sallar ta faru ne daga lokacin da Annabi Adamu ya wafati. Annabi Adamu da ya wafati, sai mala'iku suka zo wa ɗansa Annabi Shisu, suka nuna masa ga yanda ake shirya mamaci in ya rasu, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. A ƙarshe kuma da suka gama shirya Annabi Adamu suka je suka ajiye shi, sai ɗaya daga cikin mala'iku ya wuce gaba sai ya masa sallah. Wannan yana nuna kyakkyawar tarbiyya ta musulunci, yanda musulunci yake iya wato abin da ake ce masa riƙe alƙawari ga ɗan uwanka har bayan rasuwarsa. Za ka ci gaba da 'yan uwantaka tare da shi, ka yi ƙoƙari ka halarci jana'izarsa, a yi masa sutura tare da kai, a yi masa addu'o'i. Kai har bayan wannan ma Al-Imamu Suyuti a littafinsa Tulu'us Surayya bi Izhari ma kana khafiya ya yi bayanin yadda za ka ringa bibiyar ɗan uwanka bayan ya rasu, kwana 7, kwana 40, addu'a haka da ire-iren wannan, wanda yana nuna zumunci na musulunci da ya innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. To ita ma sallar haka, saɓanin wasu wato halittu, idan nasu ya mutu shikenan sun gama. Mu ko namu sai aka ce za a haɗa a yi masa sallah. Ita kuma wannan sallah koyarwa ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi yadda ake yi bayan an sanar da rasuwa. To kada mutum ya lalaci, ko ka ji ana sai an cika ko sai an sanar, in an cika a gaya mu, ana faɗa an yi rasuwa za a yi jana'iza lokaci kaza, to ɗauki ƙafa ka tafi ka je a yi jana'izar da kai. In ka je ka samu lada, ka samu ƙiraɗi, yankin lada mai girma wanda girmansa zai kai dutsen Uhud. Haka manzo sallama ya faɗa. In kuma ka dace aka raka ka da shi, aka raka shi da kai, to ka samu wani ladan yankinsa wanda ya kai girman dutsen Uhud. Ba wanda zai so a ce ba shi da wannan rabo. Da yawa za ga matasa sun je sallar jana'iza sai su gefe kawai suna jira wa a yi sallah, su ba sallar ce ta kasu ba. A sun rasa kansu lada mai girma, wanda ladan Allah da za a baka mai kamar girman dutsen Uhud nan, da kuɗi za a raba ko da rabin dutsen Uhud ne ba zai wani irin dutsen Uhud ma, ko kamar girman bulo ne, ba wanda zai wasa a ci ba a yi da shi ba. To idan aka je bayan an kawo wanda ya rasu a makara an ajiye shi, alƙibla ake kalla da shi. Son samu dama a ce da liman. Idan ba a samu ba, ba fata ake ba, tafiya ta kama mutum biyu, ɗaya ya rasu, to ɗayan sai mai sallah, ba komai, ba lallai sai an taru ba, sai da liman ba, sharadi ba ne. To amma inda liman an kawo an ajiye, za a tabbatar mace ce ko namiji, saboda yanayin sallar da za a yi wa mace daban da yanayin sallar da za a yi wa namiji. Idan namiji ne, a al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya yarda da shi, a fahimtarsa liman zai tsaya a tsakiyar namiji. Idan kuma mace ce, liman zai tsaya a daidai kafaɗinta. Shi bai aiki da hadisin Samuratu ɗan Jundubi ba, saboda ya ga mutanen Madina ba su aiki da wannan ba, kuma aikinsu yana kan irin wannan koyarwar. Allahumma sai dai fahimta ce, wasu kuma daga malamai sun yi aiki da in mace a tsaya a tsakiyarta, liman ya tsaya a tsakiyarta, in namiji ne liman ya koma daidai kafaɗarsa. To amma abin da yake mu a mazhabin mu shine a nan na Malikiya wanda muke kansa, namiji liman zai tsaya a tsakiyarsa, mace kuma liman zai koma daidai kafaɗarta. Idan liman ya tsaya a wannan, zai juya ya tabbatar da sahu ya cika an taru, saboda ana son yawan jama'a kuma ana son yawan sahun, saboda wanda jama'a suka taru a kan suka yi imani da Allah, mutum 40 suka yi mai sallah, Allah zai ba su cetonsa. To kada liman yana zuwa fu Allahu akbar, ana son ya zama a bari na baya su zo su haɗu, ya zama an tabbatar da cewa an gama kammala sahu ya cika. To.
To kuma sai liman ya juya sai ya kabbara Allahu akbar. In yi tasa to sai ma musi kabbara huɗu ake yi. Shine abin da ya fi rinjayi, kuma shine abin da yake cin hadisin al-Imam Bukhari a cikin sallolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Jashi da shauransu. Idan aka yi kabbara to liman zai fara da yi wa Allah kirari. Mu a namu mazhaban Malikiya ba a karatun Alqur'ani, saboda manzo Allah sallama ya faɗa ya ce idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. In za ku yi sallar mamaci to ku tsantsance ku yi masa addu'a. Kuma an samu al-Imam Malik ya ka a cikin Muwatta, Sayyidina Abu Hurairah yana kwatanta yadda ake sallah, ya ce to gashi zan koya maka in an ajiye mutum abin da za ka yi bayan ka yi kabbara ka gode wa Allah ka yi salati, sai ka ce Allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, zuwa dai ƙarshe. Saboda haka a wannan lafazin ya nuna ba karatu ake yi ba. Kuma abin da ya riski mutanen Madina, Imam Malik sun tabbatar da cewa ba karatu ake ba. Sai dai akwai wata magana da Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin littafinsa Al-Kafi fi Fiqh al-Madina, wasu daga cikin malaman Madina suna ganin za a iya karanta Fatihatul Kitabi. Kaga ya zama fahimta al-Imam Shafi da al-Imam Muhammad. Bayan ka ce Allahu Akbar sai ka karanta Fatihatul Kitabi. To shi a nan ba Fatiha za ka yi ba, kai kabbara Allahu Akbar, kabbara farko ka yi wa Allah kirari subhanahu wa ta'ala. Yanda ake wa Allah kirari duk gashi nan, mai risala Allah ya da shi aka alhamdulillahi alladhi amata wa ahya walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta. Kirarin da ya zo maka ba lalle sai wannan din ba, tunda ba a taƙaice an ce sai iya abin da za a yi ba, Allah ya baka dama. In ma alhamdulillah kai ta faɗa, in ma kirarin kai ta faɗa, allazi yuhyi al-mauta, allazi yuhyi wa yumit, allazi irin dai abin da ya zo maka kai yayi. In kuma wancan ka ɗauka mazhabin abin da su al-Imam Shafi'i suka karanta Fatihatul Kitabi, shi ma bai zama laifi ba, amma dai ga abin da shi al-Imam Malik ya kai. Kabbara ta biyu, amin kiyaye, ta farko yi wa Allah kirari, Allahu akbar, sai ayi wa Allah kirari, alhamdulillahi alladhi ahmata wa ahya walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, har zuwa dai ga sunan da aka ta kawowa. Idan waccan fahimta mutum ya ɗauka kuma in yi kabbara ta farko sai karanta Fatihatul Kitabi, Fatiha. Sai kabbara ta biyu shine zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati a cikin kabbara ta biyu. Sannan a cikin kabbara ta uku zai yi wa mamaci addu'a da sauran muminai. Sannan a cikin kabbara ta huɗu kuma yana yin ta huɗu sai ya sallama. Wannan shine sallar jana'iza a taƙaice, sallar gawa. Allahu akbar ta farko, yi wa Allah kirari da godiya gare shi. Allahu akbar ta biyu, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Allahu akbar ta uku, yi wa wanda ya mamacin nan wanda ya rasu a yi masa addu'a Allah ya gafarta masa. Allahumma in kana musian fazid fi isani wa in kana musian fatajawaz an sayyi'ati, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afi waghsilhu bima'i was-salji wal barad wanqi min dhunubi kama yunqqa as-thawbu al-abyadu min ad-danas. Har zuwa da duk addu'ar da Allah ya kawo maka kayi ta.
To akramakallah, wayannan addu'o'i da ake yi bayan kabbara, shin ana yin su ne a fili ko a ɓoye?
A fili ake addu'o'i? A ɓoye ake yin su, ba a yin su a fili. Ko da rana za a yi sallah ko da daddare, to a ɓoye ake yin su. Shine abin da yake tabbatacce daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata shazan magana da aka samu cewa Abdullahi ibn Abbas ya karanta a fili, amma dai malamai ba su yi aiki da ita ba. Al-Imam al-Qarafi a cikin Az-Zakhira yayi bayanai da raunin waɗannan maganganu akai. A ɓoye ake yin addu'o'in nan na ainihin mamaci. In kuma mutum bai haddace ma nan ba, ko addu'a sai ka ce Allahumma ghafir lahu, Allahumma ghafir lahu. Ita abin da sauƙi, kada mutum ya ga abin wai da girma ya ji tsoro ya ce ba zai shiga ba, ai shi sai an ce kaza. A'a, da sauƙi. Idan ma baka iya waɗannan abubuwa addu'o'i da aka yi ba, to sai kai ta roƙa masa gafara, Allahumma ghafir lahu, Allahumma ghafir lahu, shikenan. In kuma ta fahimta mutum ya ɗauka ta al-Imam Shafi'i amfani da wannan hadisi na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda Imam Bukhari ya ka daga Talhatu dan Abdullahi dan Auf, cewa Abdullahi dan Abbas ya yi sallah a bayan jana'iza sai ya karanta Fatihatul Kitabi, sun ji ya karanta, sai ya ce musu Lita'lamu annaha sunna, don kusan cewa wannan Fatiha sunna ce, shi yasa na dan fito da ita don ku ji karatunta, ya nuna musu. To su Al-Imamu Shafi'i da Al-Imamu Ahmad, wata riwaya da gare sun yi amfani da wannan. In kuma fahimtar tamu ta nan Malikiya kai da ta Al-Imamu Abu Hanifa, shine waɗannan addu'o'i kawai ake yi. Haka in kai kabbara ta farko sai ka yi wa Allah kirari, alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, ko iya ka faɗa yayi. Na biyu, an yi kabbara ta biyu, ka yi wa Annabi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ko wani salati a wannan dai, tunda ba a taƙaice an ce sai salati kaza ba. Kabbara ta uku kuma kai wa mamaci addu'a, kuma kai wa sauran muminai su ma addu'a. In an yi kabbara ta huɗu kuma wannan sallama dama za a yi. To shikenan, ka cike sallah, ka samu ladanka.
DW Hausa, Hausa, Hausa.